Maganar da malam ya kawo cewa masussuka da ya ji an kama shi akan Zamzam, sai ya ce likitoci sun ce kaza. To tambayar da muke mar shine, ya je ya bincika wannan Bukarin da yake cewa 'yan giya ne suka rubuta. A cikinsa akwai hadisin da Annabi ya ce ana samun ɗa namiji ne lokacin da aka yi sadu tsakanin mace da mijinta. In namiji ne ya fara yin inzali, ya fara kawowa, to a wannan cikin in Allah ya kaddara haihuwa, namiji za a samu. In kuma mace ce ta fara kawowa, mace za a samu.
Makaryacin banza, makaryacin wofi. Da wanda ya rawaito wannan hadisin, da wanda ya karantar da kai wannan hadisin, da kai wannan da kake karanta wannan hadisin, dukkan kuma ƙaryata ne. Ƙarya kai wa Annabi, wannan ba magana Annabi bace ba. Makaryatan banza, makaryatan wofi. Ku zo ku zauna ku ta yi wa Annabi ƙarya. Wayanda ba musulmai ba sai su ji abin gashi nan wani kala kala, sai a ɗauka cewa annabin mu yake wannan magana, alhali kuma ƙarya kuke mashi. Wallahi in ba ku daina yi wa Annabi ƙarya, ku zauna kuna wa Annabi ƙarya, kuna cewa ya ce ya ce in nan ba ku, wallahi ba za mu taɓa fasa fitowa mu ce kun yi ƙarya ba. Wai Annabi ya ce wai ana samun ɗa namiji ne a lokacin da namiji ya riga mace inzali, ana samun ɗiya mace ne a sanda macen ta riga namiji kawowa. Gidanku ne kawowa. Jahilin banza, jahilin wofi. Idan shi namiji ya kawo, ya zo da sperm, ita mace me take kawowa? Ita mace na ce me take kawowa? Me za ta kawo? Wannan jahilci ne, wannan rashin sanin ina aka nufa ne. Wasu jahilai mahaukata sun rubuta muku abu a baya, sun yi wa Annabi ƙarya. Yau ta zo ta tabbata. Ba ma shi sanya na sha faɗi cewa ba Ƙur'ani kaɗai ke ƙaryata abin da kuke faɗi ba. Yau da gobe tana ƙaryata duk abin da ku yi ma Annabi ƙarya. Wallahi a kwana tashi sai an zo an gane wannan abin ƙarya ne. Ina alaƙa samun ɗa namiji da wai namiji ne fara kawowa ko sannan mace ta kawo? Namiji me take kawo ita macen? Ba abin da mace ke kawowa sai sha'awa. In ma wani ruwa zai fito a gabanta yayin saduwa, bai ɗauke da kowane irin sinadarin halitta. In kuma akwai likitan da ya isa ya ce mani wannan ruwan shi ke ɗauke da ƙwayan halittar ta, don girman Allah ya fito ya zo ya kalubalance ni. Ƙaryar banza ce, ƙaryar wofi. Domin namiji ne kaɗai aka sani da ejaculation, shine sperm release, release of sperm, ya tunkuɗo da ruwan mani daga cikin jikin shi. Amma mace ba ta da ruwan mani. E, in dai ruwan mani shine sinadarin da ke ɗauke da ƙwayoyin halittu, mace ba ta da irin wannan sinadarin da ke baro wani wuri ya taho zuwa wani wuri. Makaryatan banza. Namiji ne yayin saduwa zai ejaculating some amount na sperm cell, zai shiga cikin ƙofar farjinta, ya shiga cikin uterus nata, ya je ya nemo kwan da ta kyankyashe lokacin da ake ce ma ovulation period. Kuma shi wannan kwan da ake ce ma ovum, ana kyankyashe shi ne daga wani wuri da ake ce ma ovary. Ina ga, afwan. So da bamu wannan, bamu bayani da ka. Bari nuna muku yadda abin ke faruwa. Yawwa, dukkan wani ɗalibi da ke alaƙa da ilimin likitanci, to in bai san wannan littafin ba, to ya san labarin wannan littafin. Wannan shine S Saladin. Yana da feji, akalla feji kwara 1000. Yana akalla feji kwara 1120 da wani abu. Wannan kadai feji 1120 da wani abu. To bar ku ji. Kun ga wannan shine, ina fata ana gani. Wannan shine asalin hoton mahaifa na mace, wanda lokacin da sperm zai shigo, shine ruwan maniyin ɗa namiji, ta wannan hanyar zai shigo. In ya shigo, zai kama neman ina zai je samu wannan kwan. Ba zai taba samun kwanta ba sai in ya samu sa'a gangarowa ya taho izuwa nan, izuwa nan. Wannan shi ake cewa fallopian tube. Wannan dan pipe pipe shi ake cewa fallopian tube. Zai gangaro ya zo nan. Wannan shi ake cewa ovary, shine gidan kyankyasar kwan mace. In aka kyankyasa, zai releasing ya dawo nan ciki, ya zo ya tsaya. Shine zai tsaya akan fallopian tube.
Nan zai tsaya, ba zai je ko ina ba, sai in har an samu ƙwayan mani na ɗa namiji ya iya baro wannan wurin, ya sha duk wani ƙalubale na acid da wasu barazana na wasu hormones, ya tsallake, ya samu damar zuwa nan, sannan ake samun ciki. Amma babu wani sinadarin ɗiya mace na haihuwa na kwanta wai da yake barowa tsakanin wannan wurin ya taho, ya taho, ya taho, ya taho, wai har ya riga namijin fitowa. Wannan magana ƙarya ce. Don haka wannan shi ake ce ma fertilization point. Nan ake samun fertilization, a haɗu tsakanin sperm cell da kuma wannan ovum ɗin, su haɗu, zamto an samu ciki. Kuma ko an samu cikin wannan, tsakanin shi da barowa nan zuwa nan, akalla sai an samu kwanaki 2 zuwa kwanaki 3 sannan yake iya baro wannan point ɗin ya taho, ya gangaro, ya gangaro. Kuma yana gangarowa ne yana ƙara girma daga su biyu zuwa huɗu zuwa takwas, 16, 32, har yana girma, sannan ya zo ya yi embedding a wannan wurin. Shi ake ce ma uterus, asalin jikin uterus a jikin endometrium. Shi ake ce ma implantation, shine kafuwa, ya yi embedding, kamar ya saki rassa ya tsaya a wurin. Shine idan har bai matse da wuri ba, bai riƙe kanshi da wuri ba, aka samu aiki mai nauyi ko shan wani sinadarin magani ko kuma aka bugi wurin, to ciki a daidai wani wurin zai iya barewa. Saboda me? Bai kafa a wannan wurin ba. Don haka abinda wannan yaron Abu Salma yake faɗi akan wai ana samun haihuwar ɗa namiji sanadiyar wai idan namiji ne ya yi saurin ejaculation, ma'ana ya yi saurin sakin kwan maniyin shi, sai a samu na namiji, in macen ta saki a samu mace, ƙarya yake yi. Ni Suleiman Abbas na ce ƙarya yake. Kuma duniya, idan akwai wani likita da ya isa ya zo ya ce man ba ƙarya nake ba, ya kawo dalili. Don girman Allah, ga fili ga mai doki. Mace ba ta cikin kowane irin ruwa da ke ɗauke da ƙwayar halitta da ba ta saki. Saboda haka babu wani alaƙa tsakanin wannan bayanin da wannan jahilin Abu Salma yi da abin da ya bayyana na zahiri kuma wanda ilimi ya tabbatar da shi. Waccan magana ƙarya ce. Kun yi wa Annabi ƙarya san ranku. Ba ku san cewa Allah zai kawo wani lokaci na zamani da za a iya haskawa a ga abin da ke faruwa ba. Lokacin da aka karwaito wancan hadisin, babu wani technology, babu shi. Eh, an cutar da na baya dan ba su da wannan ilimin. Amma mu yau ba wani dan iska da isa zai ƙara yi wa Annabi ƙarya akan abin da shafi ɓangaren lafiya. An ce ruwan Zamzam ƙarya ne, bai maganin komai sai kishin ruwa. Duk wannan magana ce ta kawo muku wannan hayaniya, kuma wallahi ba za mu daina faɗi ba, ba za mu taɓa daina faɗi ba. In kuna so mu daina faɗi, ku daina yi wa Annabi ƙarya, ku dawo ku zo ku faɗi asalin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya karantar da mutane na cikin littafin Qur'ani. Ba wata hanya da zaka ce wai sai in namiji ya kawo ko Allah da tashi ce waye ya habu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukura aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah ce waye wanda ya so sai ya bashi kyautar ɗa ɗiya mace, wanda ya so sai ya bashi kyautar ɗa namiji, wanda ya so sai ya haɗa mai macen da namijin sai ya bashi. Ka ma ce wanda ya so sai ya sanya shi juya baya ma haihuwar. Ku zo ku ta wa Annabi ƙarya, ku ta yi wa Annabi ƙarya. Sa'annan sai kuma ƙarya ta biyu, bari ku ji.
In kuma mace ce ta fara kawo, mace za a samu. Yahudawa suka ce, to ya ake samun kama? Ya ce wanda a ruwansa ya fi yawa ya kamata biyo shi.
Nan ma dai ƙarya kake yi, Abu Salma, ƙarya kake yi. Wai an tambaya na sallam wai ya ake samun kamanni, wai shine wai in ruwan namijin ya fi ruwan macen yawa sai a samu ɗa ya fi kama da uba, wai in ruwan macen ya fi ruwan shi mijin yawa sai a samu ɗan ya fi kama da uwa. Ƙarya kake yi, jahilin banza, jahilin wofi. Da kai da malaman naka duk jahilai ne. Duk mutumin da ka gani a duniya yana da pairs of chromosomes guda 46, ma'ana sinadarin halittar da aka halitta shi daga kwara 46 ne, 23 daga ɓangaren uwa, 23 daga ɓangaren uba. A cikin kowane 23, in ka cire 22, wannan ɗayan shine sex chromosomes, shi ke determining wannan namiji ne ko kuma mace ne. Kai, bar ma ku ji wani jahilci da yi akan wai mace tana da XS, namiji ne shike da XA. Ku je ji.
Tabbatar abin da yake sa a samu namiji, dole sai in namiji shi ya fara kawo haihuwar. Akwai suna nufin sperm din namiji na ce masa SS, na mace kuma a ne XS, namiji SA, ba wancan ɓangaren genotype ba.
Jahilin banza, jahilin wofi.
Wai namiji shine mai XA, wai XA, ƙarya kake yi. Namiji yana da XY, XY, mace tana da XX. Don haka idan duk lokacin da namiji ya sa da mace, shi ne yake determining, daga cikin jikin shi ne ake iya fidda jinsi. In ma dai ya iya saka wanda ke da X ya haɗu da ita macen da ke da X dama already, ya samar da mace, ko kuma ya saki wanda ke da Y ya haɗu da na shi mace ya samar da XY, namiji kenan. Kuma abin mamakin ma, abin takaicin ma, wai duk fa wannan shirmen da ya kawo, wai sai ce wai ya ji ne a bakin Dr. Maryam Al-Mustafa.
Wani bayani ne mai tsayi. Akwai wata Dr. Maryam Al-Mustafa a TikTok, ta kawo wannan abun a likitance ta yadda ake samun ɗa mace da namiji. In kun je ku searching ku ga bayanan a likitance.
Wai akan TikTok ya ji wannan bayanan. Ai ta Maryam, Dr. Maryam ba jahila bace irin ka. Eh, kai abun haɗe ma ya da yawa. Na farko ga tsantsagoran jahilci, baka san ilimin ba ka shiga, baka san Qur'anin ba kana inkari, baka da kunya, kuma baka san ko mutuncin malaman ma naka ba. Duka yaushe ne ka fito kana cewa duk malamin da ya ƙara cewa kuma zaka sanya a jawo shi akan mumbari? Yanzu idan ubanka ne zaka yi faɗa mashi haka? To abin ya haɗe ma, ba ilimin kuma sai rashin kunya. Abu Salma.